Inda mutane sun san sirri na shari'a da ke cikin Ƙur'ani, mutum ne da kansa zai zo ya ce a dinga mishi wa'azi. Eh, saƙonni ne, saƙonni ne daga Ubangijin talikai. Kasan ba zai yi ɗaya kuma daga bayanin wani ba, ba zai yi ɗaya da bayanin wani wadda ba Allah ba. Inda mutane sun san amfanin Alƙur'ani, to da kansu za su dinga cewa a dinga musu wa'azi da Alƙur'ani da sunna. Allah ya ce wa kam min qaryatin ahlakanaha. Allah ya ce yo nawa nawa alƙaryu Allah ce da muka halakar da su. Faja'aha ba'suna bayatan, azabar mu ta zo musu cikin dare suna bacci, auhum qa'ilun, ko kuma da hantsi da rana suna ƙailula. Waɗansu ba su yi aune ba, kawai sai suka ji ta cikin dare. Waɗansu ba su yi aune ba, suna ƙailula. Allah ce sai ga azaba ta so. Allah ce yo nawa nawa muka yi haka. Kaga maganar nan? Wallahi ka natsu ka fahimce ta. Wallahi duk wata danja da za ta zo, na rantse da Allah haka za ta zo. A'a, baka yi aune ba, kana zaune a mota, wallahi dai ka ji karan taya ya fashe. Wallahi malam, sai dai ka ji karan taya wallahi ya fashe. Duk in ka ji Allah na cewa kar ta zo muku kwatsam, kar ta zo muku kwatsam, akwai wanda ya sallama da mutane an gunsu ya je makabarta ya kwanta ne? Wani kasuwa zai tafi sari, kasuwa zai tafi sari, kawai aka dawo da gawansa, kuɗin da ke jikinsa aka cire sun zama na magana. To yadda ka ji wannan, Allah na gargaɗi ne da yawa a haka suka tafi. To kai ma wallahi ka kiyaye rayuwa. Yadda ka ga mutane sukan shiga gida su kwanta, su tura ƙofar gida su kule, wani ɗauko shi za a yi da safe, wani sai an karya kofan a fito da shi. Lokacin da zai kwanta wallahi ba zai san ba da a yi asuba da shi ba. Ka kuma fahimci rayuwa haka, ka zam kuma a ankare a haka. Lokacin da Malam Ibrahim Shinkiɗi ya accident, na je na samu an yi mai ɗinki, yana kuka. Na ce mishi, Malam Ibrahim, dama kai accident accident da kake ji ake ta yin nan, ka ɗauka mutane ne za su yi ta yi banda kai? Ka ji an yi a hanyar Kano, an yi a hanyar Gombe, an yi a hanyar Maiduguri, an yi accident mutum kaza sun mutu, kai ka ɗauka mutane ne za su je su yi ta karon kai banda kai? Idan wannan ita ce fahimtar ka, duk ran da hakan ya same ka, ka shiga tashin hankali. Makaranta ce ga ta nan, makaranta ce ta kurame zalla, kurame zalla. Kai ka ɗauka 'ya'yan jama'a za a yi ta kaiwa makarantar kurame? To duk ran da ka ɗauka kai makarantar ba ta shafe ka ba, duk ran da ka haifi kurma sai ka buɗe. Haka ne ko ba haka ba? Akwai makarantar makafi, duk wadda kaga ya kai ɗansa makarantar ba a son sa ba ne. Haka abin ya zo mishi. To ka ɗauka rayuwa za a dama da kai. Duk ran da ka ɗauka kuma makarantar makafin nan jama'a ne za su yi ta kai 'ya'yansu ban da kai, duk ran da ka haifi makaho ko in ɗanka yi makance, sai ka shiga cikin mummunan yanayi. Amma in ka shirya ma haka, duk abin da ya zo da ka karɓa. Haka ake rayuwa. Duk wanda ka ga ɗansa a makarantar makafi, shi ma ba so yake ba. Duk wanda ka ga ɗansa a makarantar kurame, to kar ka ɗauka jama'a ne kawai za su yi ta kai 'ya'yansu, kai 'ya'yanka haka salun alun. A'a, in Allah ya maka haka ni'ima ce. Idan ya jarabce ka kuma dama kana shirye da karɓan haka. Jama'a muna fahimta? To duk inda ka ji Allah ya ce yo sau nawa aka yi kaza, to kar ka ɗauka daga lokacin da aka yi wancan ɗin an daina ne. Allah ya ce wa kam ahlakana min qaryatin, wa kam min qaryatin ahlakanaha. Allah ya ce yo alƙaryu nawa muka halakar da su. Jama'a kuna fahimta? Faja'aha ba'suna bayatan, azabar mu ta zo musu kwatsam suna bacci, auhum qa'ilun, ko suna kailula. Fama kana da awahum izja'ahum ba'suna, da'awarsu furucinsu bai kasance ba lokacin da azabar mu ta zo musu, illa an qalu inna kunna zalimin, sai cewa da suka yi ta yi, lalle mun kasance azzalumai, mun cuci kanmu, mun cuci kanmu, kuma lokaci ya riga ya kure.
Lokaci ya riga ya ƙure. Fama kana da'awahum iz ja'ahum ba'suna, Allah ya ce da'awarsu, furucinsu bai kasance ba lokacin da azabar mu ta zo musu, illa an qalu inna kunna zalimin, face cewa da suke yi, lalle mun kasance azzalumai, mun zalunci kanmu. To haka abin ya zo musu mana, suna ji suna gani, kuma lokaci ya ƙure, kuma lokaci ya ƙure. Waɗannan mutane da Allah ya ba da labarinsu a Suratul Anbiya, wa kam qasamna min qaryatin.
قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
Falamma ahassu ba'sana idza hum minha yarkudun.
أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
La tarkudu warji'u.
وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Kun ji ko? Fama zalat tilka da'awahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin.
حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Allah ya ce wa kam qasamna min qaryatin, Allah ya ce alƙaryu nawa muka halakar da su, kanat zalimatan, wadda alƙaryu ne da sun kasance azzalumai, mutanen alƙaryan sun kasance azzalumai, wa ansha'ana ba'daha qauman akarin. Allah ce bayan mun halakar da su, Allah ce kuma muka halicci sabbi. Falamma ahassu ba'sana, Allah ce lokacin da suka ankara, suka tsinkayi azabar mu. Falamma ahassu ba'sana, lokacin da suka tsinkayi azabar mu, Allah ce idahum minha yarkudun, Allah ce sai suka fita da gudu. Allah ce la tarkudu warji'u, kar ku gudu, ku dawo, ila ma utriftum fihi, zuwa ga abin da aka ni'imtar da ku na rayuwar duniya. Ka dawo ofis ɗin, ka dawo shagonka, zo ka zauna a cikin dukiyarka, wa masakinikum, ku dawo gidajenku, la'allakum tus'alun, don za a muku tambaya akai. Qalu ya wailana, sai suka ce kai tonmu da damar mu, inna kunna zalimin, mun zalunci kanmu. Fama zalat tilka da'awahum, Allah ce ba su gushe ba, wannan ita ce da'awarsu, suna mun cuci kanmu, mun zalunci kanmu, hatta ja'alnahum hasidan khamidin. Allah ce har sai da suka zama girbabbu matattu, sai da kowa ya yanki jiki ya faɗi ya mutu, an halakar da shi. Allah ya ce suna cewa mun zalunci kanmu. So lokacin da da su tsinkayo azabar, gaya musu da ai ba gaya musu da ai ba. Saboda haka yadda kake rayuwa, kar ka yaudari kanka, baka san yaushe abin zai faru ba. Sai lokacin da ka samu matsalar spinal cord ne zaka ce zaka tuba? Idan motan za ta faɗi da kai, Allah ya sauwaƙe, spinal cord ɗinkan ya fashe ko ya tsinke, gaya maka da ai? To Allah cewa yake da yawa da yawa suna cikin kafircinsu da shashancinsu, kawai sai suka ji mu kwatsam. Lokacin da suka ji mu kwatsam ɗin, sai suka yi yunkurin su gyara. Allah ce lokacin da suka so su gyara kuma lokaci ya ƙure, lokaci ya ƙure. Lokacin da suka so su gyara, lokaci ya ƙure. Walau tara id fuzi'u.
ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد. وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. وحيل بينهم
وحيل بينهم وبين ما يشتهون. الله أكبر.
كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
Allah ya ce walau tara idh fuzi'u, da zaka ga lokacin da suka firgice, sun ga mala'ikan mutuwa, suka firgice, an busa kahon tashin alkiyama. Allah ya ce wa ukizu min makanin qaribi. Allah ya ce an damƙe su a kurkusa. A mala'ikan mutuwa ya zo kan ai ka zo kusa, tashin alkiyama ya zo kan ai ka zo kusa. Wa ukizu min makanin qarib wa qalu amanna bihi.
Allah ya ce a lokacin sai su ce mun yi imani da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu amanna bihi, alqur'ani, mun yi imani da alqur'ani. Allah ya ce wa anna lahum tanawush, at-tanawush bi ma'ana at-tanawul min makanin ba'id. Allah ya ce ya da ai su iya tabo imani, ya da ai su iya imani daga waje mai nisa? An kusa shiga kabari, ina kuma za a ɗauko imani a duniya? Wa kad kafaru bihi min qablu. Allah ce sun kafirce da alqur'ani, sun kafirce wa manzon Allah kafin wannan lokacin. Wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id, suka dinga jefa maganganu na shaci faɗi. Wahila bainahum wa baina ma yashtahun. Allah ce to an sha makanci tsakaninsu da abin da suke sha'awa yanzu. Yanzu suna so su yi imani. Allah ya ce an sha makance, ba dama. Kama fu'ila bi ashiyaihim, kamar yadda aka yi da ire-irensu a baya. Ba Fir'auna ma haka ba? Sai da ya ga danjan ta kama, sai ya ce amantu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila. Ya ce na yi imani ba abin bauta da gaskiya sai ubangijin banu Isra'ila. Ya ga abu bai canza ba, ya ce wa ana minal muslimin. Allah ya ce mishi al'ana. Allah ya ce sai yanzu, sai yanzu. To kar ka yi wasa da dama, kar ka yi wasa da dama. In ka samu dama na ka tashi ka yi ƙiyamun laili, ka yi. Akwai lokacin da za ka yi baccin da ko an tashe ka ba ka tashi ba. In ka samu daman yin azumin nafilfili, ka yi. Idan rashin lafiya ya shigo, ba za ka iya ba. Idan ka samu dama na ka yi sadaka, ka yi taimako, ka gina masallatai, makarantu da ayyukan alkhairi, ka yi. Idan ma kuɗin bai ƙare ba, kai za ka tafi ka basu. To amma wannan wata iya ha uzunun wa'iya. Allah ya samu dace.